Ta hayya hayya auren Anista. So alhamdulillah, da farko bari in fara da bismillah, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To kamar da kuke gani, a kwanakin baya akwai hotuna da za ku ga suna ta yawo na Anista Boy. So mutane da yawa lokacin suna tunanin kamar ƙarya ne, ba auren ba ne ba. To jiya Juma'a. Yawwa,
Muna 17 ga watan January 2025.
So an ɗaura masa aure shi da matarsa. So gaskiya na ga abubuwan yana ta trending a social media duk inda ka zagaya. Wasu 'yan mata ne, wasu ma maza ne, da 'yan kudu ne, da 'yan ina ne, suna ta surutu. Sakamakon daman kowa ya san shi, in aka ce yau kai sananne ne a duniya, an san ka, to duk in auren ka ya tashi fa sai ka ga cece ku ce iri iri. Abin da nake so in jawo hankalin 'yan mata a nan shine, ya kamata 'yan mata ku sani fa, maza da kuke ganin su, ba kowane namiji ba ne ba yake so ya aure macen da ta yi suna a social media ba. Ba kuma kowane namiji ba ne yake so ya aure macen da take aiki ba. Ya kamata aka ce wai ƙwarya ta bi ƙwarya. Kar ki ga namiji yana tare da ke kafin ki aure yana son ki, yana nuna miki ƙauna, san da yake miki ba san aure ba ne ba. Ba san aure ba ne. Bari in ba ku misali yanzu. Ai akwai 'yan matan da zaka ga mazaje sun sai musu gida, a sai musu mota, a sai musu iPhone 6, iPhone 16, a sai musu waye, duk abin da ka sani zai iya musu, amma kuɗin sadaki ba zai iya ba da ba, ba zai taɓa iya auren ki ba. Idan ya tashi aure ba ke zai aura ba, zai je nemo wata ne wadda ma ba a santa a duniya ba. Yanzu Anista ya aure wannan Hafiza, kuna ganin ta zauna take karatun Kur'ani. Ta ma dace Alkur'ani ce. So a nan wajen ina son amfani da wannan dama in muku addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya baku zaman lafiya, ya kuma kauda idan makiya akan ku. Yawwa, kuma a tambayar da nake son yi jama'a nan shine, me yasa maza ba sa suke gudun mata masu aiki? Me yasa kuma maza ba su son auren macen da take social media? Lala ku taimaka ku bani ansa a comment. Sannan ina so in ƙara gaya muku, kamar yadda na ga wata tana ta magana akai, eh, abin da ta faɗa gaskiya ne. Wai ba a nan take ba, an danna kan bodari. Kaka ga mace tana ta karatun Kur'ani ba a nan take ba, ko kuma mace ba ta social media. Amma hasali an fi kyautata musu zato waɗanda ba sa social media sun fi iya ƙoƙarin zama a gidan miji. Macen da take yin social media, a yanda na ji wani malami shi mana ta bayani, za a ga macen da take social media hankalinta baya kanta, baya kan mijinta kwata-kwata, hankalinta yana kan social media. Allah Allah take yi ta gama maka abinci, ko ya dafu ko bai dafu ba, ta tafi live, ta je ta taɗi da mutane a social media. Allah Allah take yi yaranta ta shirya su, sun yi kyau ba su yi kyau ba, su tafi makaranta, ita kuma ta tafi social media. Idan bacci ta kwanta da mijinta, Allah Allah take gari ya waye ta miƙe ta ɗauki waya ta hau kan social media. Kaga gaba ɗaya a cikin 100% hankalinta 70% ko 90% ya tafi social media. Kai da 'ya'yanka duka za ta ba ku ƙila 10% ne. To kaga ba zai yi ba wani namijin da zai yarda da wannan abu. So yana da kyau ku mata da kuke social media, ya kamata ku zauna ku yi tunani, me yasa ba a auren ku? In mutum ya tashi aure ko sai ya tafi ya je aure wadda gaba ɗaya wadda ba a ma santa ba, su a duniya ma ba a santa ba. Yanzu bari ba ku misali, ai kamar wannan G Fresh ne mahaukaci. In kun duba za ga shi in ya tashi auren shi, za ga shi yan social media yake so. So kaga wannan, to kowa aka ce wai kowa da irin abin da yake so. So idan ke ma kin tashi kina so zaki aure, sai ki je ki nemo, daman ki social media ne, sai ki je ki nemo irin su G Fresh. Sai ki nemo irin su ne, irin su G Fresh, ya daka miki wawa. Ya ce mene, ya ce hayya hayya. Lala aji magana wasa. So jama'a, ni a nan dai abin da zan iya faɗa shine, iyaye yana da kyau ku sa wa 'ya'yanku ido. Yawwa, ku sa wa 'ya'yanku ido. Muddin kina so ya aiki ta tafi gidan mijinta salin alin, amma muddin kike ce wai ai ki sayo aiki waya, ki je ki ta yin social media, kina buɗe jikinki, kina rawar gwatso, kina waye, iyaye na kirki ba za su bar ɗansu ya je ya auro irin wannan macen ba. In ma za ki auren ma, auren ki ba lalle ba ne ya lasting. Amma ki natsu ki koma islamiyya, yawwa, kina gida ki dinga taya mamanku aiki, dakan sakwara, waye waye da sauransu. To inda kina wannan lafiya lau, za a ga wallahi mazaje na kirki za su ta zuwa gunki. Amma muddin ki riga kin ballaza da kanki a social media, so sai dai ki ta ganin yan iska suna zuwa kan wajenki. Yau wannan ya zo, gobe wannan ya zo, tashin hankali, ba zaman lafiya. Ku min shi a wannan bidiyon domin mutane su sa albarka. Jama'a, ku yi wannan ba ku yi wa ango da amarya addu'a. Ku yi wa ango da amarya addu'a. Allah subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya, ya kuma kare su, Ya kuma ba su zuriya ɗaya ba. Yawwa, domin bari ku ji, yawwa, akwai wata yarinya da take magana, bari ma sa muku bidiyo ku ji abin da take faɗa.
Wato yanzu mamansu ta hana su auren social media baddies ko Instagram baddies, yanzu 'yan ƙauye baddies ake yayi. Can you even imagine? Amma mamansu bai hana su yawo da social media baddies ba, da 'yan ƙauye baddies ba, ana zuwa chilling da su, ana zuwa ko ina, ana nuna ma duk duniya social media baddies. Eh, mamansu bai hana su wannan ba, amma idan aka zo kan aure an hana su cewa an hana su auren social media baddies. Don girma Allah, maza, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina yaudara. Ni ban cika fitowa ina magana ba, amma gaskiya dukan magana a next ɗin nan ya shiga raina. It's really got me. It got me gaskiya, because with all his cuteness and everything din da Anixta yake da shi, bai kamata a ce ya aure wannan yarinyan ba, wannan yar ƙauyen. Like, did you guys even see the videos kuwa? Kun kalla videos din? Kun kalla? It really got me. Wato mu yanzu 'yan social media baddies a yarda mu. Ni what really gets me ma the most, what really gets me the most shine word ɗin nan ma da suka yi using a wani live interview dan shi da Ahmad, like maman su want them not to marry social media baddies, like social media baddies ko Instagram baddies. Su yanzu ba social media baddies ake yayi ba, Instagram baddies ake yayi ba, yanzu 'yan ƙauye baddies ake yayi, 'yan ƙauye baddies kenan ake yayi. Like, this thing is very touching, is very touching sosai, is very touching, because ni ina ma kallon bidiyon su, I'm just imagining my own life, like what will become of me idan Papi shi ma he decided to go and marry ƙauye boys. What Like, ni ba ma rayuwarsu ba ne, I'm just thinking about my own, saboda kullum idan na daura hoto na a social media, first person to comment. Amma yanzu ina tunanin cewa I think shi ma nan gaba sai an mashi.
Ai ke kina ruwa, ai kina ruwa, wala kina ruwa. Ko me zaki ce in kin ce ma ba ta da kyau, ai ba ke zaki zauna da ita ba. Shi ne ya ganta yake so ya biya sadaki. Ke kika biya mai sadaki? Ai ba ke kika biya mai ba. So ko ki ce ta yi kyau ko ba ki ce ta yi kyau ba, shi a gun shi ta mai kyau. Saboda mata aure ce. To ke ina ruwanki ma? Ke em neman mata ne ko me da zaki ce ba ta da kyau? Ina ruwanki? Wai ga mutum wai ba ta da kyau, wai kaji ba ta da kyau. Wannan da Allah kake. Allah ya halicci abu, wai ka kalli abin nan ka ce wai bai da kyau. Kana ruwa, Allah yana jin ka. Kai bari mu gani, ke idan kin tashi aure za mu ga irin mijin da zaki aura. Eh, wallahi tallahi, kai ma da ke ce ba ta da kyau, idan ka tashi aure za mu ga irin matar da zaka aura. Idan kuma ka aura za mu ga irin ƴaƴan da zaka haifa. Ke ma haka. Wannan shine kawai. Ka kalli matan mutum, mata aure, ka ce ba ta da kyau. Wannan shirme ne. Allah subhanahu wataala ya halicci abu, sannan kalli abu nan ka ce bai da kyau. To kai ka hada kai ko kuda ba za ka iya halitta ba. Wala ko kuda ba za ka iya halitta ba. Na rantse da Allah, wallahi tallahi ba za ki iya ba. Ahab. Yi.